Hakan ka'idar sarauta yadda take, akwai tsare-tsare na wato masu zaɓar sarki. A lokacin nan Madaki Shehu dai, Allah ya masa tagomashi, shi ne yake jagorancin masu zaɓar sarki a wannan lokaci. Da haka Makaman Kano Bello, wanda shi gaji Madaki Bellon, shi ko yana mukamin makama. Nan da Sarkin Dawaki Bello Ɗan Dagu, sannan da Sarkin Bai Muktar Adnan, duka Allah ya gafarta musu, Allah ya fi musu.
Amin.
To bisa al'ada wa'annan su ne suke zaɓar sarki. Sun kuma yi tsarin da ya kamata akan al'amarin bisa tsari yadda ake yi, aka kai gaci har aka tabbatar da Sarkin Kano Ado Sarkin Kano a ranar 13 da watan 10 shekara ta 1963. To alhamdulillahi, sarki ya zo ya tadda sarauta, komai akwai.
Komai akwai.
Mutan fada komai akwai, ba abin da babu.
Yawa.
Babu wani abu da ake za a cike gurbi da shi. Sau da shi sarki mai martaba sarki ya yi sarki ba da sarauta ba, ma'ana ba yana da sarautar hakimta yi sarauta ba, bare a ce ko za a rufe, za a cike gurbin wannan sarautar da ita. Daga mai martaba Sarkin Kano ya zo ya tadda komai na sarauta tun da kan Wazirin Kano har ƙarshen sarauta a wannan lokaci, babu wani abu da sarki ke da buƙatarsa na larura. Kuma tun daga Shamakin Kano har abin da ya kai tsarin wato ainihin yan figa.
Yan figa?
Yan figa a gidan sarki. A ɓangaren Majasiddi, ɓangaren mai dawakai kenan, babu abin da babu, ba wani abu da ake da buƙata.
Komai akwai.
Komai akwai. Abin da ya rage kurin tsare-tsaren cikin gida. Kuma kamar da na faɗa maka, babban taimakon da Allah ya mai martaba sarki shine mai babban ɗaki tana da rai. Ba ƙaramin agaji Allah ya bashi ba. Kasancewa ta tana nan, ta san kuma duk komai na al'amarin nan, babu wani abu da ya ɓuya gare ta. Daga ta ba da gudunmawa da ta dace a wannan ɓangare domin cikawa sarki gida da iyali yadda sarauta za ta zauna daidai wa daida. Duk abin da ake da buƙata na mulki na sarauta, sarki Allah ya taimake shi cikin gaggawa, babu daɗewa Allah Subhanahu ta'ala ya kammala wa sarki waɗannan abubuwa. Mai martaba sarki ya gamu da soyayyar masoya, makusanta da mutane na gari masu arziki, masu mutunci, da kuma hakimai, tunda a lokacin na 'ya'yan Sarkin Kano Alhaji suna ganin kamar an yi musu raba da raba.
Raba da raba?
Ai, raba da raba fa.
Ya ke na Allah?
Eh, wato sarautar ta faɗo kan tsakatsakin su. Shi Sarkin Kano Ado baya cin manya-manyan 'ya'yan Sarkin Kano Alhaji. Sannan kuma baya cin ƙanana na baya.
Allahu akbar, yana tsakiya.
Tsaka tsaka ya zo. Na haka kowa ya yarda da shugabancin Sarkin Kano. Kuma wani abin sha'awa, matsakaitan su ne suka fi yawa. Kuma su Allah ya ba wa arzikin a hannunsu, na haka kowa suka haɗe guri guda suka mulmule.
Wato manyan ba su da yawa, na can A tsakiyar
ƙasan ma ba su da yawa. suka fi, nan suka fi yawa.
Sakonnin.
Sakonnin suka fi yawa. Kuma Allah ya ji hutu cikin su.
Allahu akbar. Domin su waye a saman ne a lokacin?
Eh, to ai a saman Sarkin Kano sa Muhammadu Ciro ma dan iya Aminu, Ɗan Buram Faruku, Ɗan Darman Isa, da Allah gafarta musu.
Duk sun ne a sama.
Wannan suna can sama. To kuma sai ka taho sahun su Malam Bello, su dan Buran, su Galadiman Kano Sani.
Dan Buran wanne?
Dan Buran, a Dan Buram Bello. Shi ma dan Sarkin Kano Alhaji ne. Sai kuma su Galadima Sani, su Turaki Maji. To Turaki Maji ma yana gaba da Galadima Sani. Sannan su Badde Kereriya Kabiru, Allah ya gafarta musu. To daga nan sai kuma ka faɗo ka je irin su Malam Ibrahim Cigari.
Ibrahim Cigari.
Eh, Cigari, Ibrahim Cigari. Wannan ga gidansa, ga gidan Sarkin Kano Ado a aure. A nan ya zauna. Eh, zan ci nasarautarsa yanzu insha Allah, Malam Ibrahim.
Su wannan duk saƙonni ne.
Eh, sannan sai Sarkin Kano Ado. Sarkin Kano Ado, Galadima Hamidu, Dan Buram Garba.
Malam Isuhu, kaga duk zaka taho su Malam Idi da ya rasu, shine ƙarshen rasuwa, sai Malam Awal yanzu. To shi Malam Idi yana ɗan sama sosai shi ma. Malam Awal shine kusan abu ta kuma shi kenan ma yanzu ragowa a cikin yasin yana aji. To duk waɗannan kaga 'yan rukunin nan waɗannan daga 1930 zuwa 1940, a nan rukunin kuka ɗauko ma tun daga 1927 ɗin zuwa ka ce 1937, nan shekara 10 a nan abin da aka yi ba kaɗan ba ne. Tun da kaga a lokacin nan su Malam Salihi duk sun zo, kuma duk sun zo tare da duk kusancin da kamar su Ɗanburan Salihi suke da shi da Sarkin Kano Sa Muhammadu, amma yi aiki da Sarkin Kano Ado.
Allahu akbar.
Wayansu abubuwa ne wanda ba aka a rasa ba na shiga da fitar mutane, wanda kuma ina daɗa jan hankalin mutane akan irin waɗannan abubuwa, musamman akan haƙƙin zumunci. Yana da kyau mutane su dinga ɗauke kansu akan al'amuran da suka san in sun yi ma riba su ko akwai za ta zama kaɗanci, ba wata riba ce muhimmiya mai yawa ba. A to ai yanzu duk abin da aka yi a wancan lokaci da duk gamayyar da aka sa aka yi misali, duk da ba irin wannan zancen nake son ne ba, amma dai a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai da ya kunyata magautan da suna da rai, ina jin baƙin cikin da zai kashe su kenan. Shine kamar su Ɗanburan Salihi a ce sun karɓi sarauta a hannun Sarkin Kano Ado, kuma sun masa biyayya irin wacce ta dace.
Allahu akbar.
Akwai wani abu da na sani, saboda kishin sarauta, lokacin da aka yi wata rigima a Kano akan wani masallaci a Sabuwar Gandu, Ɗanburan Salihi ya yi rubutu a kan haƙƙin masarauta da masallaci. Wallahi rubutun nan, idan da Allah ya ba wa rubutun nan dama ya fito, ban san kotun da za ta iya karɓar wannan mukamin daga hannun masarauta ba.
Sha'anin masallaci.
Masallaci da masarauta ba, alaƙarsu da masallaci da masarauta a Kano. Wallahi rubutun da Ɗanburan Salihi yi akan wannan abin, ban san yadda za a iya lanƙwasa dabarar da lauya zai iya karɓar wannan abin da ya juya shi a ce an mai da shi wannan abin ba.
Wato hujjoji.
Hujjojin da ya bayar ya rubuta masarauta da iko da haƙƙi akan masallaci, wannan rubutun.
na cewar masarauta To me hana shi fitowa?
Allahu ya lamu. Irin wannan abubuwan ne da kawai za ka ga wasu abubuwa, malam, marasa amfani, ƙarƙashin su ba za su haifar da ɗa mai ido ba. To alkamalu lillahi, haka Allah yake nufi. Ni dai na san rubutun, ba shakka na san rubutun, amma ban san inda yi ba. Da kuma a ce ya kamata a ce da rubutun yana nan, ko kuma history and culture Su nemi rubutun, ko da ba za a ba wa gwamnati ta amfani da shi ba, al'aƙalli an ba wa masarauta wani kwagiri da za ta iya dogara da shi akan abin da ya shafi lamarin nan na addinin Musulunci a garin Kano, wanda kuma wannan abin zai ba da ƙofa sosai, wanda zai ba da dama cewa ba ma iya ƙasar Kano ba, kai ni iya ƙasar duniya ma ban ga inda wannan abin da Alhaji Salihu bayar, Allah gafarta masa, Ɗan Buran, ya rubuta inda za a ce musulunci ne a garin wanda wannan abin ba za a amfane shi ta fuskar siyasa da addini da masarauta ba.
Sun neme shi.
Ya yi tsari mai kyau tun da ya koyi administration, ya san shi a Scotland ya je karatun administration, ya san yadda ake yin wannan abin, duk ya koya a gurin Turawan tun da can suka je sa koya, duk ya iya wannan abin, ya kuma yi, ya ba da sha'awa abin sosai. Ni ya ban sha'awa, na san rubutun. Ina kira ga abin da ya shafa su yi wannan aikin.
Allah
Na'am.
Ɗazu kai ke wata magana kace wato abin sha'awa ne irin yadda su shi Ɗan Buran Salihi suka bi Sarkin Kano Ado. Na ce ba yayansa ba ne?
Wansa ne. Ai ba kowane wa ne ya samu abin da kanne suka yi abin da Sarkin Kano Ado ya samu ba. Sannan ba kowane dangi ne suka samu dangi irin yadda Sarkin Kano Ado danginsa suka bi shi ba. Sannan a haka a siyasancen da ya yi, tsarin da ya yi, duk da ya kalli tafiyar sarauta a hannunsa, lallai al'amari ya da kaiwa ƙarshe hissan wa ma'ana. Duk abin da za a yi, Sarkin Kano Ado ya zo ya tadda sarauta tana cikin kulawar Allah, cike da duk abin da take da shi tun asali. Da Bature ya zo, ba ture sarauta ya yi ba, ya kawo tsari na native authority.
NA. Da ya zo NA ɗin nan a hannun masarauta take. Sarkin Kano Ado ya tadda masarauta da NA. Da aka zo ya karɓi al'amarin nan a 1963 zuwa 67 har Kano ma ta samu state. A cikin 'yan shekaru kaɗan aka samu canji da tsawirat iri daban-daban, canje-canje na juyin lokaci iri daban-daban. Sannan ya zauna da mutane tsakanin mahukunta masu ɗamara da kuma mahukunta na farar hula, 'yan siyasa iri daban-daban, kuma kowa da irin salon da yake zuwa da shi. Amma duk da haka baka ji wata hayaniya da gurin Sarkin Kano Ado wacce za a ci ya fito ya yi wata bugayya da wani mai mulki, sawa'un na farar hula ne ko kuma mai kaki ba ne. A ce ba a saba, akwai a saba ne. To amma ya aka yi aka ji shiru ba a ji komai ba? Kuma ka sani Sarkin Kano Ado mayaƙi ne. Mayaƙi ne.
Wani irin yaƙi?
Yaƙi na zuci, yana da zuciya ta bugawa a jarida. Ɗan sarki ne da ma'anar kalmar ɗan sarki, kuma sarki ne da ma'anar kalmar sarki, yadda duk baka tsammani. Bai ba da ƙofa ba, bai ba da kafa ba, bai kuma risina ba, bai kuma yada wato ainihin sandan gaba ba, tare da ba gaba da yake ba. Abin da ake nufi, maroƙa suna faɗa wannan ma'ana mutumin da bai ba da ƙofa akan abokan adawarsa ba. Wani abu da zai baka sha'awa ga Sarkin Kano Ado, a ƙarshen lamari ma aka yi shi, abin da ya faru a kansa na hari da aka yi masa na harbi, da ya yunƙura ya fito ya abin da zai tsakaninsa da Allah, sai ce a turo masa tutarsa
ta mota.
Ka san abin da wannan yake nufi? Ai duk sadda gaji an ce tuta ta faɗi, to an ce ka da yaƙi. A wannan lokacin shi saboda tsabar jarumta bai mance tutar motarsa ba, tana ransa, tun da ransa a kama tutarsa da ita ya shigo gidansa, tana hannunsa, da tutarsa a hannunsa.
So da zai fita daga
saboda zai fito daga motar da haka, to tutarsa a bashi, da ya mutu shikenan, tuta ta faɗi, sarki ya faɗi. Amma tun da ransa har yunkuro ya fito, yana tsayawa da ya gama abin da zai yi na abin da zai wa Allah a gurin, sai ya ce a bashi tutarsa.
Allah ya tumala.
Na'am.
Na so ban sani ba ko lokaci zai ba mu mu taɓa jarinta da ƙarfin hali da juriya irin Sarkin Kano.
Ai,
Amma kafin mu je nan, Allah ya
Ai wato ina son maka mulmule abin ne. Ai duk jarumta da za a gaya ma yanzu, wannan ƙwaya ɗayan nan ta ishe ka zakaran gwajin dafi.
Sosai kuwa.
A zo kanka da bindiga a harbe ka, ka yunkura ka tashi, Allah bai karɓi ranka ba a lokacin nan, amma ka ce a baka tutarka, baka mance da ita ba. Duk wannan hayaniyar baka mance da tutar. To me kake so a gaya ma na jami'an mutum? Kaga duk abin da za a gaya ma, na yi maka wani shatale-tale ne wanda yake kayan raƙumi daban maka a baya. Ma'ana inda littafi za a yi, za a rubuta maka kayan raƙumi ne na littafi, ba a gama gaya maka jarumtarsa ba.
Sarkin Kano Ado, Allah ga malam, mutum ne mai abin mamaki.
Na gaske kuwa.
Bayan kwarjini da soyayyarsa da Ubangiji ya sa wa mutane, ga kuma dogon zamani da ya yi da haƙuri da juriya. To amma lagat malam, a farkon bayaninka yan satuttuka da suka wuce, ka ce sarki ne wanda a sanda ya taso ba shi da zafin sarauta, ba mai zafin sarauta ba.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma gashi bayan ya yi karatu sai kuma ya fada aikace-aikacen gwamnati kashi-kashi. An ce sanda ya bar Kano ma ya tafi jakadanci ma ba shi da sarauta.
Babu.
To da ya dawo, alagat malam, ya zama sarki, ya tsinci abin ne a wani bambara kwai, duk da dai abin ne ya haife shi, ko kuwa waɗansu mataimaka ya samu, kama daga abokanan aiki zuwa cikin gida? Su waye ne suka ƙara masa ƙarfin gwiwar da Sarkin Kano Ado ya zama yadda ya zama ne?
A lokacin da ya cika shekara 25, ya lissafo ɗinsu mutane da suka taimake shi a cikin sha'anin rayuwa, amma iya wanda suke sun rasu.
Yayin da suka rasu.
Eh, a lokacin mutum ɗaya ne yake dare, ko kuma ce ɗaya ce take dare a lokacin nan, mai babban ɗaki.
Allahu Akbar.
Ita ce take dare a lokacin.
Wanda suka taimake ya kai inda ya
shi ya kai a shekara 25 ɗin.
To da ya shekara 50 kuma tafiya ta sake ɗuli. A shekara 25 ɗin an sake rasa abubuwa da yawa. Da aka ce har yana gode wa duka al'ummar da suka taimake shi, kuma yana sarraha da cewa ya yafe wa kowa duk wanda ya masa wani abu. Shi ya yafe, kuma yana neman gafara duk wanda shi kuma ya wani abu. Wannan shine maganar Sarkin Kano Ado ta ƙarshe a cikin taron mutane lokacin da shekara 50. To a wancan lokaci ya kawo mutane, ya kawo Tafawa Balewa, ya kawo Sardauna, ya kawo Malam Aminu Kano, ya kawo Madaki Shehu, ya kawo wannan Shamakin Kano Inuwa Ɗan Indo, duk ya kawo waɗannan mutane daki-daki, su Ɗan Buram Garba 'yan gidansu, ya faɗe shi a cikin 'yan uwansa, ya faɗa. Duk waɗannan mutane ya kawo su, ya faɗa daidai gwargwadon abin da Allah ya zai faɗi waɗanda suke da da ba su da ran ma.
Allah ga tuwa.
Na.
A matsayin ku na masana tarihi, kuma musamman kai da ka samu zama da Sarkin Kano Ado, ya ɗauke ka cikin 'ya'yansa ko jikokinsa. Allah ga malam, wani irin gudunmawa, bari mu ce Malam Aminu Kano, wace irin gudunmawa ya ba Sarkin Kano ne har ya zo gurbin da ya
Wato ka san ita gudunmawa ko ta kafa allura ce, in kana da mutunci ka kare na ta.
Sosai kwa, sosai kwa.
Mutunci shi ke sa a gane ko ma wani irin abu mutum ya yi, shi ake so ya gane. Na farko, Malami na Kano malamin su ne a makaranta.
Ya koyar da Na'am.
Ya koyar da su. Kuma na biyu, Malami na Kano ya shiga harkar siyasa wanda ra'ayinsa ya zo daidai da su a nan lokaci. Duka samari a lokacin nan suna bayan Malam Aminu Kano.
Matasa.
Matasa duk samari a lokacin nan a bayansa suke. Kuma ya ba wa Sarkin Kano Ado gudunmawa ta fuskoki da yawa. Jarumtar Malam Aminu tana ɗiban Sarkin Kano sosai.
Tana ba sha'awa.
Ya jarumtarsa ba tana ba shi sha'awa sosai. Da haka ya koyi wannan abin.
Ya tsitsinci
ce wasu abubuwa kawai dai ba mai magana ba ne shi, saboda dama ita ƙa'idar sarauta ba ta da sha'awar magana.
To. Yanzu mai sarauta
ba a san mai sarauta da magana, kamar malami da surutu, ba a sha'awar haka, saboda duk sadda ka fiye magana to za ka dinga ƙarya. A duk abin da za ka yi sai ka tsaya a kan mukamin wannan abin, ka iya magana a kansa kawai, kar ka ɗara. Daga inda ka ɗara wurin to za ka shiga sirin bahana, wannan ne ba a da buƙata. To da haka kamar mai kuɗi da wadatarsa ba a san mummunar buƙata. Ka fahimta? Komai wadatar ka to ba a san mummunar buƙata. Kar ka matsa wa duniya ka ce wa komai sai ka ƙure gurbin duniya, ba a yi ciki shi. To Sarkin Kano Ado ya koyi wannan abin da yadda za a matsike duniya a cure ta guri guda. Ba wai wani abu yake sha'awa irin tare da mu'amalarsa da ƙasashen duniya da Turawa da Laraba da sauran manya-manyan mutane na duniya, in ya je daidaita kansa yake da su, irin yadda ya da su. Wata rana sun taɓa tafiya da Madaki Cigari, Allah gafarta musu.
Madaki Cigari.
Da Sarkin Kano. To sai suka je wani gari, to sai suka ga wani restaurant, wani madam da ake abinci. Suka gane to abinci cikin gurin ba su saba da su ba, ƙasashen Turai ne. To sai suka je suka tadda wannan restaurant madam din na Laraba, mutanen Morocco ne. Sai suka tadda ana yin kuskus. To dama kuskus abincin Laraba ne. Ne sai suka je na farko suka tarar an yi kuskus ɗin nan. A gari suka koma suka ce aka kuskus. A suka sake koma suka ce aka kuskus. Ai Larabawan nan da suka gane su kuskus suke da sun gan su ci kuskus kuskus. Ce kai, kaga mutanen nan ko?
In ji sarki.
Ba za mu ƙara zuwa ba. Shi kenan kuwa.
Ba sake zuwa
ba. A habba malam, Sarkin Kano wasa ne. Can ɗin ma sai an musu sarauta. Waye su za su dinga musu wannan yanzu kurin kuskus ɗin ma dan suna so gwamma su zauna su sha iska su sha ruwa, amma wala ba zai koma ba, haka yake.
Allah ya malam.
Na'am.
A cikin makusanta ko kuma abokanan aiki, ka yi maganar Shamakin Kano Inuwa.
Ne, Sarkin Kano ya yi maganarsa.
To, wace irin gudunmawa Shamaki?
Ai ba kaɗan ba, farkon yi ma sarki ya yi wani abu. An fito Juma'a. A nan soran Fasa Ƙwauri. Sai ya ce ba magani.
In ji sarki. Duhu ne ko me faru?
Idan ya ɗauke. Shamakin Kano Inuwa ɗan Indo ya ce, me ka ce ran sarki ya daɗe da yake kamar sai an ƙara mai magana da ƙarfi, shi ma dan yi magana sai ya ƙara da ƙarfi. Ce ba magani. Ce up, up, up.
Ni Shamaki.
Eh, ce up, up, up. Kamar Kamar wata mantuwa yi.
Kamar yayi mantuwa ke.
Ya ce yanzu fa? Ce muna gani. Ce buga mu je.
Subhanallah. Ya?
Eh, ce buga mu je.
Wato akwai abin da ya kamata ya yi.
Eh, kamar akwai wani abu ne sai kurin
da ya manta, irin yanayin abubuwan da ake a gidan.
A nan Fasa Ƙori sai tsaya.
Sarkin ya ce baya gani.
Ce ba magani. Shamaki, Shamaki, sarki ya ce ba magani. Ya ce up, up, up.
Ya tuna, eh.
Yanzu fa? Ce muna gani. Ce to mu je.
Shi kenan.
Eh. Ana ta ƙare.
Shamakin Kano.
Ba mala Ino ɗin.
Allah ya, to wannan tsatsuba ce ko kuma?
Komai akwai a fada, ba abin da babu ba, sai ka tambaye komai ba, ba komai za a gaya ma ba.
Wannan Shiri ne, Allah ya tuma.
Ba mala. Ai wa'annan mutanen malam ba su zo duniya da wasa ba. Mutane ne suke wa duniya zaman kara zube, ba san me duniya ba. Yadda ake wa duniya ba haka yadda mutane suke kallanta ba haka ake mata ba. Dole sai kai mata ɗaurin damin dawa. Kai da gindi. Ka san yadda zaka zauna da mutanen kirki, ka san yadda zaka zauna da mutanen banza. Ba wai kurin zama ake da gindi ake abin nan ba. Mutanen nan, akwai mutane a Kano da aka yi wanda in fili ya ba mu dama insha Allah za a yi magana kansu. Kaga da Shamakin Kano ɗan Indo, da Shehu Mai Gangan Mutuwa.
Shehu Mai Gangan Mutuwa.
Da Shamakin Rano Hurdo. Waɗannan mutane abin da suka yi wa ƙasar Kano ba abu ne da za a ce an bar shi sasakai ba, a ce komai aka yi ba.
Shamakin Kano Inuwa ɗan Indo.
Ai ba da Shamakin Kano.
Ba wai masa Kano ma gaba.
Ai gaba ɗaya, gaba ɗaya ba wani wanda Da yawa abubuwan, wato ina son filin ya bada wata dama.
Me suka yi ne?
In Allah ya sa muka karkare magana Sarkin Kano Ado, kamar yanzu misali kaga ina da sha'awar alakarsa da hakimansa. A hakiman Sarkin Kano Ado akwai wanda ya san matsayin kowa, ya san kowa yadda kowa yake a zuciyarsa. Shi Sarkin Kano ya ɗauki kowa ya ajiye shi a matsayin da ya dace da shi. Kowa. Yanzu sadda aka naɗa shi sarauta, Wazirin Kano Abubakar, Allah ya gafarta masa, ɗan Wazirin Kano Gidado, shi ke Wazirin Kano. Madaki Shehu yana Madakin Kano. Galadiman Kano Ibrahim Gurara ƙanin mahaifinsa ne, shi yake Ƙanin Sarkin Kano Alhaji ne, ɗan Sarkin Kano Maje Nasara ne, shi yake
Ƙanin mahaifinsa. Ibrahim Gurari.
Galadiman Kano Ibrahim Gurara ba, shi ne yake Galadiman Kano.
To.
Ka fahimta? Ya zo ya tadda abin nan Ciroma na Dawaki, Aminu na Dawaki, ɗan Sarkin Kano Sa Muhammadu, shi yake yin Ciroman Kano. Ɗan Iya Ado, ai Ɗan Iya Ado, Ɗan Iya Abbas, Galadiman Kano na shi ke yin Ɗan Iya a lokacin nan.
yanzu,
Galadima Tijjani daga baya Sarkin Kano Ado ya sa shi a cikin tsarin nan ya kawo shi.
To shi ya mai naɗi.
Shi ya mai naɗin Ɗan Isa a 1968. Ya naɗa shi Ɗan Isa. Wali shi ma aka kawo shi.
Walin Kano.
Walin Kano aka kawo shi. Dama Sarkin Bai bai rasu ba sai kwanan nan. Dan a baya bayan nan ya rasu. Sarkin Bai bai fi shekara 5 da rasuwa ba.
Sosai kuwa.
To kaga waɗannan abubuwan dukkaninsu zamanin nan da aka yi, waɗannan mutanen babu damar da sarki bai bayar a kansu domin ya nuna duniya sun isa da shi ba.
So da sun bashi wancan agaji.
Sun bashi wancan agaji, shi ma ya agaje su ta fuskar da za su ji rigarsa su yi abin da suke so. Kafin ka ga sarkin, ka ga mutum kamar Galadiman Kano yana wamban nan, ai abin ba a magana. Tun yana ɗan iyan ma, daga kamar Galadiman Kano Abbas Senior Kansila. Ai wani ƙanin sarki aka yi.
Subhanallah. Ye?
Eh, wani ƙanin sarki aka yi. Sannan Galadiman Kano Tijjani shi kuma, shi ko dama, shi wannan ma wan sarakuna ne ma. Amma a haka Duk girman da ya tara Kano, shi kuma zai zo ya da riga ya kwanta ya gaida sarkin Kano. Amma billahi azimi, Galadiman Kano Tijjani, sarkin yanka ya sha bugo waya, ya bugo ya ce da shi, "Ranka daɗe, godiya nake na habarin sarki daɗe." Sarki ba kake yi na habarin kai daɗe, godiya nake yi, ce sarki ba kake yi. Haka za su dinga wannan jayayyar da shi, shi kuma ya zo ya kwanta a gaban sarkin Kano ya gaishe shi.